Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Jini Ɗaya, wallafar Aisha MB. Bangaren Suraj kuwa kai tsaye hanyar masarauta ya nufa. Abu ɗaya ne kawai yake yawo a ƙoƙon kansa, shine maganar Zubaida na cewar sai ta kashe Zara. Hakan ya sa shi ƙara gudu na motar tamkar zai tashi sama. Bai ɗauke shi lokaci mai tsayi ba ya isa masarauta. Ko tsayawa ya yi kyakkyawan fakin bai yi ba. Ya fito daga cikin motar, sannan ya shiga cikin falon family gaba ɗaya. Kallon falon yayi ya ga babu kowa, nan ya soma ƙwallawa 'yan gidan kira. Samira, Basma, Yusra, Zubaida, Gimbiya Saratu da Talatu, Junaid, Mami, gaba ɗayan ku ku fito. Su Gimbiya Saratu da ke shirya makircin sa ɗaki, jin muryar Siraj ya sanya su fitowa babu shiri. Nan da nan kowa ya hallara a wannan falo. Kallon sa Mami ta yi ta ce, "Lafiya kuwa Siraj, na ganka a cikin irin wannan yanayi?" Kallonsa Zubaida ta yi, wacce ta dage sai taunar cingam ɗinta take yi kamar wata tsohuwar karuwa, ta ce, "Ke ma dai kya faɗa, lafiya ya tara mu a nan kamar wasu kaji?" Kallon ta Mami ta yi ta ce, "Ke kuma Zubaida ki kama kanki, ba da ke nake bakin jiko." Kallon Mami Suraj ya ce, "Mami, ki rabu da ita, a lokacin da zan fara jibgarsa a lokacin za su gane cewar Suraj ba kan wallasa ba ne," ya faɗa sannan ya ƙara da cewa, "Ina so ku faɗa min gaskiya, a cikin ku wace ce ta tura 'yan daba domin su kashe Zara a asibiti?" Nan take cikin Zubaida ya ɗori ruwa, take zufa ya fara keto mata. Mami da su Gimbiya Saratu kuwa kokonto suka shiga, kallon su yayi a karo na biyu ya ce, "Zan ƙara tambayar ku a karo na ƙarshe, wane ne ya tura mutane su kashe Zara a asibiti?" Gimbiya Saratu ta ce, "To, ta yaya za mu sani mu muna nan? Ita Zaran me ta aikata mana da za mu tura 'yan daba su kashe ta? Ina ga dai ka saba lamba gaskiya." Murmushi Suraj yayi sannan ya ce, "Shikenan, kar ku fito ku faɗa, amma wallahi duk ran da na gano wacce ta shirya hakan a cikin ku sai na lahira ya fi ta jin daɗi." Ya faɗa idanunsa akan Zubaida, nan ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. A cikin ranta ta ce, ko dai ya gane ni ce na tura 'yan daban nan ne. Siraji kuwa jan hannun Mami yayi ya shigar da ita cikin ɓangaren sa, ya zaunar da ita akan gado sannan ya ce, "Mami, za ki ji yau shiru, ba zan dawo ba saboda zan kai Zara domin ta ga mahaifiyarta. Ba na so ki shiga damuwa, shi yasa na gaya miki." Murmushi Mami ta yi ta ce, "To shikenan, Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya." Nan ta sanya masa albarka sosai, daga bisani ya bar gidan baki ɗaya tare da komawa asibiti wajen Zara. Yana zuwa ya tarar da Zara ta cinye abincin nan, kallon ta ya ce, "Tawo mu tafi na kai ki wajen mahaifiyarki." Kallon sa ta ce, "Baka cika alƙawarinka ba, ka ce zaka dawo kafin na gama cin abinci, kuma tun ɗazu na gama cin abincin baka dawo ba, me yasa?" Furzar da iska Suraj yayi sannan ya ce, "Shikenan Hajiya Zara, ki yi haƙuri, na yarda ban cika alƙawari na ba, a yi min afuwa." Murmushi Zara ta yi ta ce, "Ba zan haƙura ba in dai baka goya ni ba." Zaro idanu waje yayi ya ce, "Goyo kuma ta ina zan iya ɗaukar ki? Kin ga kawai ki taho mu tafi." Girgiza kai ta ce, "Ni fa ba zan yarda ba." "To shikenan, ki bari idan muka yi aure sai na goya ki, har abin da ya fi goyo ma zan miki, dan har dalilo sai na yi miki." Washe haƙora Zara ta yi ta ce, "Da gaske kake kayi alƙawari?" Yadda kai Suraj ya ce, "Eh na yi," ya faɗa tare da jan hannunta. Nan suka je aka sallame su yayin da aka rubuta mata magunguna. Fita suka yi daga asibitin yayin da suka kama hanyar Jigawa. Umar kuwa yana zuwa gida ya tarar da ƙannansa zaune sun yi tagumi, gaba ɗaya fuskokinsu ya bayyana suna cikin damuwa. "Sani da zuwa ya Umar," ƙannan nasa suka faɗa, da kai kawai ya amsa sannan ya shiga ɓangarensa tare da kwanciya akan gado yana mai kallon silin ɗin ɗakin. Shigowa cikin ɗakin su Ramlat suka yi, sannan suka kalle shi suka ce, "Yaya, kenan rataye Abba za a yi?" Amsa ya bata da cewa, "Ni ma ban sani ba Ramlat, ban taɓa jin zuciyata ta karaya ba akan mahaifinmu sai yau. Gaba ɗaya na rasa walwalata da sukuni na. Ko babu komai, shi ɗin ya kasance mahaifi ne a gurinmu. Amma ko ma menene aka yi masa ya cancanci hakan domin halinsa ne ya ja masa wannan sakamakon." Kairiya ta ce, "Amma za mu je mu yi masa kallon ƙarshe ranar Litinin ko?" Amsa Umar ya bata da cewa, "Allah masani, kuɗan bani space dan Allah." Jin haka yasa suka fita daga cikin ɗakin nasa. Awa 2 ne ya ɗauke su suka isa Dutse. Suraj bai san ina ne gidan su Aliyu ba, hakan yasa ya kira Umar a waya. Umar da ke gyare-gyaren files ɗin da yake bincike a kai ne ya jiyo wayarsa na ruri. Nan ya duba ya ga lambar Suraj wanda ya saving da mai ji. Ɗaukar wayar yayi ya ce, "Hello Suraj, ya kake?" "Ina lafiya ƙalau. Dama na kira ka ne domin ka nuna min gidan su Aliyu inda Miss Laila take." Murmushi Umar yayi ya ce, "Kai da kake Kano, ina ruwanka da sanin inda gidan su Aliyu yake? Idan na yi maka kwatance zuwa za ka yi ne?" Suraj ya ce, "Ai yanzu haka ma ina garin Jigawa." Miƙewa tsaye Umar ya yi cikin zallar mamaki ya ce, "Me ya kawo ka kuma a wannan lokacin?" Suraj ne ya kwashe komai ya faɗa masa, sauke nan nauyar ajiyar zuciya ya yi sannan ya ce, "Ka gaya min inda kake, zan zo na same ka."
A take ko Suraj ɗin ya faɗa masa. Shiga ban ɗaki Umar ya yi wanka tare da sauya tufafi kafin daga bisani ya fice daga gidan. Nan suka haɗu da Suraj yayin da ya kai sa har gaban gidansa Aliyu. Nan ya tsaya sannan ya ce, "Nan ne gidan, za ku iya shiga." Kallonsa Suraj ya yi ta cikin mota yayin da ya ce, "Me yasa kai ba za ka shiga ba?" Umar ya ce, "Babu komai." Kallonsa Zara ta yi ta ce, "Yaya Umar, zo ka shiga mana, ko dai kana jin kunyar surukarka ne?" Umar bai san lokacin da murmushi ya subuce masa ba, nan ya ce, "To shikenan, bari na shiga." Suka yi fakin a waje yayin da suka kwankwasa ƙofar gidan. Baba mai gadi ya buɗe musu ƙofa, kai tsaye suka afka ciki. Ko da Amar ta hango Zara, da sauri ta nufi inda take sannan ta rungume ta. Shiga ciki suka yi gaba ɗaya. Safira ta fasa ihun ganin Zara, da sauri ta nufi inda take ta da rungume ta. Ta ce, "Ashe da rabon zan sake ganin ki? Allah na gode maka da ya kasance kina raye." Murmushi Zara ta yi ta ce, "Ni ma na yi farin cikin ganin ku." Take idanuwan ta yi sauka akan Miss Laila, aiko nan da nan gaban Zara yanke ya faɗi. Saurin ture Safira ta yi daga jikinta tare da ja da baya. Nan take kanta ya soma jujjuyawa. Mamaki ne ya kama su ganin Zara cikin wannan yanayi. Suraj ya dube ta ya ce, "Zara, lafiya kuwa?" Nuna Miss Laila Zara ta yi ta ce, "Ita ce mahaifiyarmu?" Girgiza mata kai gaba ɗaya suka yi suka ce, "Eh mana, ita ce." Take Zara ta ce, "Wannan san ba mahaifiyarmu ba ce." A lokacin ne gaban kowa yanke ya faɗi, kamar ya ba ita ce mahaifiyarku ba, cewar Grandpa. Kwarai kuwa, ita ɗin ba mahaifiyarmu ba ce. Nan Miss Laila ta ce, "Tabbas kin yi gaskiya, ni ɗin ba mahaifiyarku ba ce, ni ɗin na kasance aljana ce." Nan take kowa da kowa ya ja da baya. Ina Lailan take, cewar Alhaji Abdullahi. Nan ta ba su amsa da cewa tun a shekaru 20 da suka gabata Laila ta daɗe da mutuwa. Take jiri ya ɗebi Grandma ta faɗa a wajen somammiya. Da sauri suka nufi inda Grandma take. Aliyu ya shiga kicin da sauri tare da ɗebo ruwa a kofi. Kai tsaye inda Grandma ke kwance ya nufa tare da yayyafa mata. A hankali ta fara buɗe idanuwanta yayin da hawaye suka fara bin kan kuncinta. Ɗaga ta mom ta yi tare da zaunar da ita akan kujera. Mai da kallon su suka yi kan aljanar da ta zo a matsayin Miss Laila, sannan Aliyu ya ce, "Shin ba ke ce antina ba? Ta yaya aka yi hakan ta kasance? Ta yaya kika san antina da har kika iya ɗaukar siffarta kika zo a matsayin ke ce ita?" Kallon ta Suraj yayi ya ce, "Amma na shiga kokwanto, ya kamata ki warware mana komai domin kin sanya kowannen mu a cikin duhu da ruɗani." Murmushi aljanar ta yi ta ce, "Ni sunana Farira. Kuma ni ɗin na kasance ba mutum bace, aljana ce." Bata ƙarasa ba Zara ta dakatar da ita da faɗin, "Kenan sunan ki Farira, ko dai ke ce ‘yar uwan matar da na gani a cikin dajin da muka je don nemo hujjojin da za su wanke mahaifiyarmu?" Girgiza mata kai ta yi ta ce, "Ƙwarai da gaske, ita ɗin ta kasance ‘yar uwata ce. A shekarun baya da suka gabata, sarkin aljanu na cikin daji mai suna Saif ya kasance shi ɗin yayan mahaifinmu ne. Mahaifiyarmu ta kasance bil'adama. Sakamakon lokacin baya mahaifinmu ya zo duniyar ku ya fara soyayya ba tare da ya san cewa mutum bace. A lokacin iyayen mahaifiyarmu sun ki aminta da mahaifinmu saboda ya bayyana musu cewa shi ɗin ba shi da dangi. Ganin cewar iyaye sun ki amincewa ne yasa suka yanke shawarar guduwa. Bayan sun gudu suka je suka fara rayuwa a can wani waje na daban wanda babu wani wanda zai iya zuwa wajen. A lokacin da mahaifiyarmu ta zo haifar yayata wato Barira, ta sha wahala sosai wanda har sai da mahaifinmu ya gayyato dukkanin aljanu domin su taimaka mata wajen haihuwa. Bayan ta haifi Barira da shekara guda aka haife ni, sai dai a lokacin ne ta mutu. Saboda tsananin ƙaunar da yake mata, hakan ya saka min sunanta. A lokacin yayansa Saif ya buƙaci a bashi ni domin ɗansa ya aura, sai dai mahaifina ya ƙi amincewa. Ganin haka yasa aka saka mahaifinmu a kurkukun azaba har ta kai ga ya rasa ransa. Ta ƙarfi da yaji suka kama ni da yayata suka saka muka fara rayuwa tamkar bayi a ƙarƙashin su. Safira ce ta katse ta da faɗin, "Amma labarin mahaifiyarmu muka ce ki ba mu, kuma kina ba mu naki labarin." Murmushi aljana Farira ta yi ta ce, "Me kike ci na baka na zuba? Nan mafari ne," ta faɗa sannan ta ɗora da cewa, "Ni da yayata mun ɗauki shekaru muna rayuwa a cikin ƙangin bauta. Ana haka wata rana na ji ina son zuwa duniyar mutane. Nan na fita zuwa duniyar ku ba tare da kowa ya sani ba. A nan ne na ci karo da wata mata a cikin daji da alamun tana cikin tashin hankali, kuma sai na ga tana cin ganye, alamun yunwa a tattare da ita. Gaba ɗaya ta galabaita. Na ji tausayinta ya kama ni. Daidai nan kuma na ga wani ya zo ya ce ta bi shi suka tafi, wato kai," ta faɗa tana kallon MK. Girgiza kai MK yayi ya ce, "Eh, ni ne tabbas a lokacin." Nan aljanar ta ci gaba daga inda ta tsaya. Ta ce, "Na ji ta ce maka rayuwarta yana mata wuya yanzu, tana jin bata da wata hanya da za ta bi, gaba ɗaya sunanta ya lalace a idon duniya, amma ta san Allah shine mai jin ƙan bayinsa, yana sane da ita, kuma Allah shine zai saka mata da abin da aka aikata mata." Ta ƙara da cewa bata da madogara, ji take dama bata yi kuɗi ba, ji take dama a talaka ta zo.
Tana jin cewa ta yi ɓarnar da ba za ta iya gyarawa ba, ta saka al'umma kuka duk kuma a dalilinta. Ta ji cewar kawai kashe ta shine zai zama adalci domin ba ta da wata dama da za ta samu a lokacin a wajen al'umma. Matar take faɗa cikin raunatacciyar murya yayin da hawaye ke sauka akan fuskarta. Nan take tausayinta ya kama ni. Na ɗauka cewar ni da yayata ne kaɗai muke fuskantar ƙalubale, ashe a cikin bil'adama su ma suna fuskanta. Hakan yasa na ƙudiri aniyar cewa dole ne na shiga rayuwarta domin na taimaka mata. Ban san ta ba, amma haka kawai na ji ta shiga raina kuma na ji ina son na taimaka mata. Nan MK ya ƙarfafa mata gwiwa tare da kalamansa har ta yadda ta bi shi ba tare da sun sani ba. Na bi bayan su. Nan na ji tana faɗa masa dukiyoyinta da kuma hujjoji. Yanayin yadda take bayyana dajin ya nuni da cewa makocin dajin da na sani ne a Kano, ya kasance yanki ne wanda babu wani abu da ke rayuwa a wajen. Hakan ya sa na je wannan dajin na ƙara masa tsari, sannan na saka aljanu waɗanda ba za su yarda wani bil'ada ya shiga ba domin ɗaukar dukiyarta. Bayan tsaurara tsaron da na yi, hakan ya sa na ci gaba da bibiyar Miss Laila. A lokacin na je kotu, nan na ji an ce za a yanke mata hukuncin kisa, amma kuma za a bari sai bayan ta haihu. Bayan an kai ta prison, na ci gaba da bibiyar ta yayin da na yi shigar ma'aikatan 'yan sandan da ke aiki a wajen. Na je na ga wani kundi na littafi, ɗaukar littafin na yi na karanta komai. Bayan karantawa na fahimci dukkan abin da ya faru. Bayan watanni lokacin ta zo haihuwa ta sha wahala sosai, wanda hakan ya sanya iya guda ɗaya kawai ta haifa a lokacin, wato Zara. Na shafa goshin Zara tare da sanya mata ƙarfi da kariya a jikinta. Ganin ta kasa haifar sauran da kanta yasa aka nufi asibiti. Na bisa asibitin bayan ta haifo biyun, ni kuma na kuma saka wa kowaccen su baiwa na kariya a jikinta. Nan ƙarfi na ya ragu, na koma zuwa duniyar mu domin na je na ƙaro wani ƙarfin. Bayan na dawo, kwatsam na ga an harbi Laila a gefen zuciyarta ta faɗa kogi yayin da ruwa ya tafi da gangar jikinta. Take na ɗauki gangar jikin nata na kai shi dajin da na tsaurara tsaro na garin Kano. Abokina ne ya taimaka min wajen ganin na ajiye gangar jikin Laila a wannan dajin. Sai dai Sarki Saif ya gano shirin da muke yi. Hakan ya sa ya mayar da abokina zuwa Aku, wato Parrot. Sannan ya saka gangar jikinsa a cikin dutse ta yanda babu wanda zai iya fidda ta. Na yi ta roƙonsa amma ya ƙi. Daga ƙarshe ya ce na koma zuwa duniyar mutane, sannan na yi rayuwa irin nata har zuwa lokacin da zan ga 'ya'yan da za ta haifa, sannan na kawo su. Shi ne zai bar ta ta ci gaba da rayuwa ya ƙyale wannan gangar jikin. Idan kuma ba haka ba na rasa rayuwata. Sannan kada na kuskura na faɗa wa kowa ko da yayata Barira ne. Idan ba haka ba gaba ɗaya zai haɗa ya kashe mu. Nan na ce na amince da ƙudurinsa, sannan na koma zuwa duniyar ku ta mutane. Na koma daidai wannan kogin, na ɗauki siffar Laila, sannan da raunukan da ke jikinta da kuma harbin bindigar da aka yi mata. Na ci alwashin cewa sai na ɗaukar mata fansar abin da aka aikata mata, sannan kuma sai na tona asirin wanda ya yi mata hakan. Nan gangar jikina ta fara yawo a ruwa har zuwa kogin ƙauyen Babura. A nan ne jama'ar ƙauyen suka ganni. Aka fito da ni daga ruwan, sannan aka kawo ni zuwa tsakiyar ƙauyen. Mahaifiyar Suraj ce ta ce ya duba ni. Gaba ɗaya abin da ke faruwa ina ji. A nan ne Suraj ya duba ni. Nan na dube su ina ta furta kalamai. Haka ya ɗauke ni ya kai ni garin Kano. Sau tari ɓacewa nake yi na je na sanarwa da dutsen gangar jikin Laila da ke ciki dukkan abin da ke faruwa. Bayan shekaru na ji ƙanshin 'yar Laila a asibitin da nake, nan na ga Zara, take farin ciki ya mamaye zuciyata. Hakan yasa na je na riƙe ta. A haka dai likitoci suka ƙwace ta daga hannuna. Bayan dawowar Suraj na faɗa masa komai, sannan na ƙirƙiri littafi na hatsarin da za su fuskanta idan za su shiga dajin. Sannan na bawa Suraj domin idan ya ga yarana ya basu. Haka na ci gaba da bibiyar rayuwar kowaccensu. Bayan sun je dajin ne na sanya suka fuskanci hatsarurruka domin na ga shin za su iya yin komai domin ganin an wanke mahaifiyarsu. Nan suka ci gaba ba tare da sun ja baya ba. A nan ne na saka aljanu suka kama Zara a matsayin wacce ita ce za ta mutu domin fitar da hujjojin, kuma duk an yi hakan ne domin tabbatar da soyayyar take yi wa mahaifiyar tasu. Bayan ka zo cikin dajin nan na saka abokina wato Aku domin ya taimaka maka, sannan ya nuna maka hanya. Bayan ka fito da Zara ka kai ta asibiti, na tura tsofaffin masu maganin cikinmu domin su ceci rayuwar Zara. Nan ne suka je yayin da suka taimaka mata wajen dawo da numfashinta. Ana haka ne Zubaida wacce zaka aura ta turo 'yan daba domin su kashe Zara. Nan tsofaffin suka yi musu mugun duka ta yanda ba za su sake gangancin tunanin cewa za su dawo ba. Gaba ɗaya wannan shine abin da ya faru. Ku yi haƙuri kun ji idan babu daɗi kasancewar na ɗauki fuskar Laila. Suraj ya ce kenan Zubaida ita ce ta sa a kashe Zara, ai kuwa za ta gane kwaranta. Zara ta kalle ta sannan ta ce dan Allah ki kai mu to mu ga mahaifiyarmu. Aljana Farira ta ce su rufe idanunsu, kamar yadda ta faɗa haka suka rufe idanunsu. Daidai lokacin John ya nufo inda Safira take domin ya cutar da ita. Bai ankara ba ya ga an rirriƙe shi ya kasa motsawa daga inda yake. Buɗe idanuwansu ke da wuya suka tsinci kansu a cikin daji. Nan aljana Farira ta ce Ga inda mahaifiyarku take, ta faɗa tana mai nuna wannan dutse. Zara ta ce, "Wannan ba dutse mai kuka ba ne wanda yake nuna hanya?" Aljana ta ce, "Ƙwarai kuwa shine, ta yaya za mu iya fito da mahaifiyarmu?" Ta hanyar ba da baiwarku da kuke da shi, sannan ku tura zuwa wannan dutsen. Kamar yadda ta faɗa haka su su ukun suka ɗora hannayensu akan dutsen, sannan suka fara tura duk wani baiwa na kariya da ke tattare da su. Da sauri su Zara suka ja da baya ganin yadda dutsen ya soma girgiza, nan take suka tsaya tare da zubawa sarautar Allah idanu. Ga mamakin su suka ga dutsen ya rabe gida biyu yayin da haske ya bayyana daga cikin dutsen. Nufar gurin aljana Farira ta yi tare da fito da Miss Laila. Sanye take cikin kayan da aka yi da rigar doki yayin da ya kasance tamkar alkyabba, fuskar ta kuwa ɗauke yake da murmushi. "Baba," kalmar da ta fara ambata kenan. Haɗe hannayensa guri ɗaya grandpa ya yi, sannan ya ce, "Ki yafe min, kin ji 'yata?" Murmushi ta saki ta ce, "Babu abin da ka yi min, na san a lokacin kana cikin ɓacin rai ne, hakan ya saka ka gaza sauraro na, amma yanzu komai ya wuce." Da sauri su Zara suka isa gare ta tare da rungume ta. Rungume su ita ma ta yi, suna mai yin kukan farin ciki. Kallon su gaba ɗaya aljana Farira ta yi ta ce, "Ni lokacin tafiya ta yayi, zan koma zuwa inda na fito. Na cika miki dukkan mafarkin ki Laila, yanzu baki da damuwa, ni yanzu nan zan tafi. Kada ku manta, a duk sanda kuke da buƙatar taimako na, to ni kuma zan bayyana a gare ku." Share hawayenta Zara ta yi ta ce, "Kin dawo mana da mafarkin da muka rasa, kin mayar mana da rayuwar da ta kau. Aljana Farira, ba mu da kalmar da za ta isa godiya face hawaye masu ɗauke da farin ciki." Kallon aljana Farira Miss Laila ta yi ta ce, "Rayuwa ta bani darasi, amma ke kika dawo da darajar rayuwata, kin goge min hawaye da kulawa, kin cusa min murmushi mai ma'ana. A lokacin da na rasa mafita, kika bayyana da rahama da alheri, kin zamo tamkar mala'ikan da Allah ya aiko min. Sannan gashi sanadiyar ki ahalina ya dawo, ‘'ya'yana sun dawo gare ni. Ban san ta ina zan iya saka miki da wannan abu da kika yi a gare ni ba. Na gode ƙwarai Farira." Miss Laila ta faɗa tare da fashewa da kuka mai tsima zuciya. Nan Alhaji Abdullahi ya ce, "Kin yi abin da ba kowa ne zai iya ba. Kin dawo mana da abin da zuciyar mu ta daɗe tana kuka a kansa. Mun gode da taimakon mu da kika yi da kuma nuna mana ƙaunar da bata da iyaka." Murmushi kawai aljana Farira ta yi ta ce, "Na bar ku lafiya." Tana kaiwa nan ta ɓace daga ganin su, nan jikin kowannen su yayi sanyi. Tsugunnawa Umar yayi akan gwiwoyinsa, sannan ya haɗe hannayensa guri ɗaya ya ce, "Ku gafarta wa mahaifina, hakika ya yi kuskure, ya cutar da ku, ya zambace ku cikin aminci, duk da ya ba mu kunya, amma ba mu daina ƙaunarsa ba, zuciyarmu na kuka, amma muna roƙon gafara a gare shi, ba dan yana da gaskiya ba, amma dan muke neman salama a zukatanmu da nasa. Ku yafe masa dan Allah, domin kowa yana da lokutan gazawa, kuma ina roƙon hakan da hawaye a zuciyata. Ku gafarta masa, ku bar wa Allah hukunci. Idan Allah na gafarta wa bayansa, me zai hana mu gafarta wa juna? Dan Allah ki yafe min nima idan na ɓata miki rai, kuma ina so ki ɗauke ni a matsayin ɗanki." Ya faɗa kansa a sunkuye. Murmushi Miss Laila ta yi ta ce, "Babu abin da ka yi min, ka yi magana da zuciya, ba da gardama ba, ba da ƙiyayya ba, kuma ni na gane zuciyar take roƙon yafiya, tuni ta fara tuba. Na yafe wa mahaifinka dan kai ma ɗana ne, ba zan bari kuskurensa ya zama ƙuntatawa a tsakanina da kai ba. Rayuwa koyaushe tana koyar da mu cewa ba duka laifi ake bi har ƙarshe ba, wasu gafara ce take tsarkakewa. Ka tuna da cewa kai ɗin ɗan ƙawata ce, kaga kai ma ɗana ne, kuma zan ƙaunace ka kamar yadda zan ƙaunaci ‘'ya'yana, ba don mahaifinka ba, sai don kai da zuciyarka mai taushi ce. Ka tsaya da gaskiya, ka nemi gafara sosai. Wannan kaɗai ya isa ya sa a rungume ka. Kai ɗana ne, kuma zan ci gaba da yi maka addu'a kamar ɗana na jini. Na yafe maka kaji, na manta da komai. Allah ya gafarta mana baki ɗaya." Nan dukkaninsu suka amsa da amin. Duban su mam ta yi ta ce, "Yanzu dai ku taho mu tafi gida, yau akwai labarai kala-kala da zan baku. Kuma yau dole mu raƙashe na dawowar maman triplet." Nan take gaba ɗaya suka kwashe da dariya. Tafiya suka fara yi a cikin dajin tsawon lokuta masu tsayi kafin daga ƙarshe suka isa bakin titi. "Nan ai Kano ce," cewar Zara. Kallon su Suraj ya ce, "Yanzu abin da za a yi, ku taho mu je masarautar mu a sauke ku a masaukin baki, idan ya so zuwa gobe sai ku tafi." Dadi ya ce, "Baka ganin da matsala kuwa? Domin muna da yawa fa, ina ganin kawai mu kama hanyar Jigawa." "Haba Daɗi, sai ka ce ba mu zama ɗaya ba? Kada ku damu domin ba ku yi yawa ba, idan ma ɗaki ɗaɗɗaya kuke buƙata za ku samu, ku dai ku taho mu je." Nan suka fara tsaida a daidaita, mamaki ne ya kama mutane ganin Yarima a bakin titi na tsaron a daidaita sahu. Nan dai suka samu yayin da gaba ɗaya suka hau Napep, sannan Suraj ya kwatanta musu inda za su je. Ba tare da ɓata lokaci ba masu Napep ɗin nan suka yi hanyar gidan sarki. Mintuna 30 ne ya ɗauke suka isa masarauta yayin da Suraj ya sallami masu adaidaita suka tafi. Shiga ciki suka yi, fadawa.
Fadawa suka shiga miƙa gaisuwar sosai, haka aka yi musu tarba ta musamman. Fitowa mami da mai martaba suka yi, farin ciki ɗauke akan fuskokin kowannensu. Cikin farin ciki mami ta ce, "Maraba lalai Miss Laila, muna miki barka da zuwa, barkanku da zuwa." Su Gimbiya Saratu kuwa suna laɓe jikin windo suna kallon dukkan abin da ke faruwa. Nan mami ta kai su wajen ajiye baƙi na musamman, yayin da ta sa 'yan aiki suka kawo musu abin taɓawa da abinci. Mami ta bawa su Zara ɗaki ɗaya su su uku wanda za su zauna a ciki. Ya kasance a cikin part ɗin da suke ɗakin yake. Kowa ya watse, inda mami ta kasance a ɓangaren da aka tarbi su Miss Laila tana mai taya su hira. Duban ɗakin da aka ba su Safira ta ce, "Masha Allah, ɗakin babu laifi, yayi kyau." Zara ta ce, "Ke dai bari Safira, ina ɗan zuwa, zan je wajen abokaina in dawo." "Su waye kuma abokanan naki?" Murmushi Zara ta yi ta ce, "Idan na ce abokai, ina nufin abokan faɗana." Ta faɗa tare da fita kai tsaye part ɗin su Gimbiya Saratu ta nufa. Mu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ya taɓa ki